Sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu kuma da sake kasancewa cikin wannan shirin ɗaurin ɓoye. Shirin da muka ce muka tsuguna mu yi kwance-kwancen abubuwan da aka yi sa ɓoye domin an karar da al'ummar Najeriya. Sunana Muzammil Ibrahim ya kasai da zan jara gamar wannan shiri. Kuma alhamdulillahi a cikin wannan shiri yau muna tare da Honorable Amanullahi Ahmad Muhammad. Honorable, mu ne maka barka da zuwa cikin wannan shiri.
Assalamu alaikum.
Sai kuma Barista Umar Usman Danbaito. Barista, mu ne maka barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Sai kuma Comrade Bello Basi Fagge. Comrade, mu ne ma barka da zuwa.
Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da dare.
Ya ruwa?
To ruwa ga ana ta fama.
Na ga ai kakan yawo da lema wani sa'in. Kana tsoron ruwa da ke?
So da sai da lema, ai ba kowa yake son ruwa ya dake shi ba, sai mata ko an ce su ba sa tsoron dukan ruwa.
To Allah ya kyauta. Allah ya ba mu damuna mai amfani. Akwai batutuwa da za mu fara saboda cikin makon nan abubuwa mu sun ɗan yi zafi, rayuwa tana ta ƙara tsananta a Najeriya, wanda aka ce wai duka waɗannan abubuwan da suke faruwa yana da alaka da tashin dala. Rayuwa ta sauya a Najeriya. Yau dala a Najeriya in zaka sauya dala da naira sai ka ba da naira ɗaya biyu, sai ka lissafa naira 950 sannan za a baka dala kwandala ɗaya su. Honorable, mu kalli wannan batun dala ɗin, me yake faruwa da dala haka haka kawai ba zungurinta ake ba take ta tashi?
Ai zungurinta akai, kuma zunguri ka gane na bakin ciki, zunguri na takaici, zunguri na rashin kishi, ko ba gane ba, zunguri ko ba gane ba na rashin hangen nesa. Kullum ina faɗa maka a program ɗin nan, kowace irin ƙasa, musamman ƙasa irin tamu mai tasowa wanda ake ce mata developing country, ina faɗa maka ba ta wasa da darajar kuɗinta, musamman wanda kake da abin da muke ce kullum mono and import dependent economy. Shine abu ɗaya rak kake fitarwa, kake samun kuɗin shiga, abin da muke cewa forex ko kuma foreign exchange. Sannan kuma kashi Shine gurɓataccen mai.
Menene ake fitarwa guda ɗaya?
Sannan kuma kusan kashi 99 na abin da kake sarrafawa a cikin gida daga ƙasashen waje kake so shi. Saboda haka baka wasa da darajar kuɗinka ko misƙala zarratin a ko kuma wani irin hali ƙasar ka za ta shiga, to baka wasa da value ɗin waɗannan kuɗin da kullum ina faɗa maka a wannan program ɗin. Amma saboda shugabanninmu na faɗa maka sun riga sun sai da ƙasar ga, ina faɗa maka, yammacin Turai, sun sai da ƙasar ga waɗannan institutions guda biyu, IMF da World Bank, wanda suka kawo wannan tsarin tattalin arziki wanda muke cewa neoliberal economic policies. Shine ka bar ƙasar ka, ka gane, abin da ake cewa tattalin arzikinka, abin da ake cewa market forces, ka gane, su determining ɗin Ta halin kanta.
kasuwa ta halinta.
Kuma babu wani ƙasa, babu kuma wani tattalin arziki duk ƙarfinsa, ina faɗa maka ƙarfin tattalin arziki idan ka ɗauko ƙasashe guda bakwai masu ƙarfin tattalin arziki, ka ɗauko America, ka ɗauko Japan, ka ɗauko China, ka ɗauko Ingila, ka ɗauko Jamus, ka ɗauko Korea, ba wanda ta taɓa bari ta ce yau market forces, ka gane, Ba a taɓa yi ba.
wai kasuwa ta halinta.
Wannan ganganci, ka gane, wannan Kwarai da gaske, wannan katobara, ko ba gane ba, wannan rashin kishi shine misali abin da ya haifa mana yanzu halin da muke ciki, ka gane ko, na tsadar rayuwa kuma na rushewar tattalin arziki, wanda ya zama na misali yanzu duk ɗan Najeriya na faɗa maka ya zama miskini a ƙasarsa, ya zama bawa ƙasarsa, kamar yadda nake faɗa maka generations ɗin baya, wato iyayenmu misali wanda suke raye, ka gane, da kakanninmu wanda suke raye, da mu na faɗa maka yanzu, da ƴaƴanmu da jikokinmu, kamar yadda nake faɗa maka an je baka a kwangin bauta.
Za a kira shi ganganci?
Dalar nan na faɗa maka America ce kawai take buga ta kullum, take shigo da Kawai take buga ta, ba ta da backed.
Kuɗinta ne.
Akwai abin da ake cewa ana backing ɗin currency da value, ka gane, gaman gold.
Wani abu da aka tallafi wani abu da shi.
Yau wato babu, kawai buga kuɗin da suke. Shi za ka ga waɗancan ƙasashe misali BRICS country, Brazil, China, Russia, ka gane, India da South Africa.
India, South Africa.
Shi ne suke so su fito da wani tsari wanda za su dinga cinikayya ba da wannan dala ba. Ka gane, wannan tsari kuma Allah ya ji kan Muammar Gaddafi, shi ya so ya aiwatar mana da shi a Afirka, wanda dalilin da yasa aka kai shi lahira kenan, dalilin da yasa aka kai Sani Abacha lahira kenan. Duk waɗannan su ne dalilan. Saboda haka yanzu ka faɗa min, sai ka ɗauki naira ka ɗaya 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 wuri na guga guri, ka miƙa ₦1,000 sannan za a baka dala ɗaya.
Wata kai dubun ne?
Kwarai da gaske, sannan za a baka dala ɗaya. Kar ka manta shi kuma ana ta ziga shi, ka gane, bai tsaya shi Tinubu ya yi lissafi ba, bai tsaya ya hangen nesa ba. Kullum ina faɗa maka zaka samu shugaban ƙasa an zo na faɗa maka an cusa musu irin waɗannan a gindin su. Dama suna nan a Central Bank ɗinmu su waɗannan wakilai IMF da World Bank, suna nan kuma a Ministry of Finance. Sannan kuma na faɗa maka da mummunan kuɗi ba, ka gane, da ake wa shugabanni. Wai misali da aka zo tsarin sai aka ce wai a'a, wai so ake imagine Official rate wanda an batta shi misali MFL ko kuma Buhari ya batta a 450 ina ko 470 da kuma parallel market.
A haɗe.
Parallel market ɗin nan da gangan, ka gane, su MFL suka batta har ta tafi kusan 750. Na farko duk cin hanci da rashawa a ƙasar na a wuri uku ake yin sa. Mother of all corruption, kullum ina faɗa maka.
Bisa zargi.
Haka ne, Central Bank da commercial banks, sannan NNPC ina faɗa maka da oil companies, sannan MDS kullum ina faɗa maka da BPP. A nan cin hanci da rashawa, ba ma cin hanci ba, da cinye ƙasar baki ɗaya ya katutu. Saboda haka yana zuwa shi shugaban ƙasa sai abu uku, which is wrong. An riga an yi kasafin kuɗi misali a naira 450 misali dala. Ka gane, a tsakiyar wasa bai kamata ku ne yan ƙwallo ka canza goal post ba. Kai ka san sai tattalin arzikin ya samu abin nan problem. Kamata yi na farko kai ƙoƙari Muzammil ka farfado da tattalin arzikin.
Naka ma. Sannan kuma ka bari ka je ƙarshen shekara, kai wata 6 ma kana karanta yanayin tattalin arzikinka, sai yayi wa tattalin arzikin abu biyu wanda yanzu ya jefa mutane cikin bala'i, cikin musifa. Na farko shine wannan ƙarin kuɗin mai, wanda shi ma babu gaira babu dalili. Ka ɗauki mai, na faɗa maka, ka zo ka same shi a 220, ka ninka shi so uku, wanda baki ɗaya tattalin arzikinka.
Ba ƙari ba, janye tallafi aka yi wannan.
Babu tallafi. Kullum ina faɗa maka, inda tallafi kullum su zo, ina faɗa maka, tun daga mutanen NPC zuwa kan shugaban ƙasa zuwa duk wani masani da ka sani a ƙasar nan, ya zo ya nuna maka ina tallafin yake, a ina yake. Babu, fraud ne, ka gane? Kamar yadda suke cewa mutane ne wanda ba su fi cikin hannu ba suke amfana da shi. To yanzu wanda bai fi cikin hannu ba suke amfana da tallafin nan, me yasa ba za ka kama su ba? Me yasa ba za ka daure su ba? Me yasa ba za ka hukunta su ba? Mutum laifin mutum 50 yanzu ya shafi wanda ma ba a haife shi ba. Wannan masifa da wannan bala'i. Sannan kuma ka zo ka ce a'a, rana ɗaya wanda ba a taɓa a duniya ba, kai devaluing currency ɗinka ba 100%, ka kai ta 100, ka margin ɗin wannan.
Wai shi me ake bi da devalue na naira ne?
Ka rusa darajar kuɗinka.
Faɗa za ka ko wani abu za me ake
Shine kawai, a'a, shine yanzu kawai mun yi margin, a shine kawai yau abinda zamu canja kuɗin mu akan 750 50.
Kawai faɗa ake.
Faɗa kawai yayi, kamar yadda ya ƙara kuɗin mai, shikenan abin da yake nan.
Dama rage darajar naira kawai faɗa ake, a ce kawai ta koma kaza.
Kawai.
Haka kawai.
Yawwa, saboda su abin da suke so, su Turawa, ina faɗa maka, su waɗannan World Bank da IMF da waɗannan yammacin Turai, abin da suke so kullum mu zauna a perpetual talauci, a cikin tsiya.
Wato talauci mara yankewa.
kamar yanzu yawwa Kamar yanzu misali, kaga da zai zo da dala 1000. Ka gane? Ya zo ya sai kayanka, zo ya sai mu adananka. Yanzu ka san da dala nawa zai zo? Da dala 1 zai zo.
Dala 1.
Eh, yanzu Yau maimakon dala 1000.
Maimakon dala 1000. In ya zo da dala 1.
Yawwa.
Zai kwashi duk abin da zai kwasa inda yake kwasa da.
Yawwa, zai kwashi.
Ko fiye da haka.
Yawwa, zai kwashi abinka wanda ya kamata ya biya ka dala 1000. Yanzu a dala 1 zai kwashi wannan dukiyar. Zai zo ya kwashi gas ɗinka a banza, zai kwashi gurɓataccen manka a banza, zai kwashi zinarinka a banza, duk wani ma'adani da ka sani a banza zai kwashi.
Duk wanda zai shigo Najeriya ya sai mai ko wani abu da dala, a sadaka ma zai ɗauki abu.
A kyauta, ya ma wuce kyauta in akwai.
Saboda shi kwandala 1 zai baka.
Kwandala 1 zai baka.
Ka bashi abun naira 1000.
Ka bashi abun naira 1000. Kaga yanzu akwai lissafi a nan. Sannan kai kuma yanzu in ka je, abin da ya saya kwandala 1 Ba 1000 ba ai, zai je kuma abin da muke cewa value addition.
Kai kuma sai ka bada naira 1000.
Zai je ya ƙara ta, kamar yanzu gurɓataccen man ka ne. Yanzu in ka je, zai je ya mika fetur, ya gas, ya grease, ya kaza, zai fitar da sinadarai sun fi 1000. Ka gane? Shi kuma ba 1000 zai saya maka ba, dala 1000, dala 10,000 zai saya maka.
Subhanallah.
So shine abin da muke cewa a turance vicious cycle kenan. Saboda haka su kuma a ƙaramin tunani, ka gane, na shugabanni shine gani suke kuma su kuma misali tunda suna kwasa dalar nan a banza a ƙasar su, kuma duk lokacin da aka kare naira misali, shi kuma in zai sai abu a kasarsa misali, ko fili ko estate zai gina ko menene, zai ga dala 1 zai fito da zai je a tafi kasuwa ya samu naira 1000. Saboda haka yawa, saboda haka talauci ne na faɗa maka, bauta kake yanzu, kamar yadda na faɗa maka, ka bautawa yammacin Turai da America, sannan ka bautawa 'yan China, ko ba gane bai Indiya da kwara, bauta kashi uku ke, sannan ka bautawa misali shugabanninka.
Kuɗi ba su yawa Allah ya
To yanzu wannan musifar da bala'i da muka shiga kenan.
Allah ya kyauta. Bara mu je ga barista Umar Usman Dan Baito. Ga yadda honorable ya kwaso bayanai, yana bayyana cewa ma ita sauyin dalar nan kusan da baki ma ake cewa an rage wa naira daraja.
To, Muzammil, Bari in faɗa maka bugu da ƙari. In ka duba tarihin duniya, da duk duniya a ƙarƙashin mulkin wa take?
To ai ku ka san tarihi, honorable.
To a ƙarƙashin mulkin Birtaniya take. Da tafiya ta tafiya, duk waɗannan ƙasashe sai ta fara losing ɗinsu baki ɗaya ma.
Ta rasa su.
Ta rasa su. Amma har yanzu a duniya pound ta fi kowane kuɗi ƙarfi.
Pound.
Pound.
Kuɗin Ingila.
Yawa, saboda ta san duk ta losing wannan dukiyar inda take wannan wawasan, saboda haka ba ta yi wasa da darajar kuɗinta ba.
To Allah ya kyauta. Barista, kaga abin da honorable yake faɗa, musamman batun dala ɗin nan, da gangan aka rusa darajar naira har ta kai ga ma yanzu bature ko kuma wani da ƙasar waje zai shigo da dala 1, kwandalarsa ɗaya, zai ɗau abin naira 1000 ya tafi da shi kyauta. Ya ka kalli wannan matsalar dala ɗin da take ci take cinyewa?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kasira. Wato idan ka kalli lamarin dala Amurka, to shugabanni sun mai da ita musiba da tashin hankali ga 'yan Najeriya. Ka fuskanta ko? Yau dutsiya da lalacewar rayuwar ɗan Najeriya ta dogara ne a bisa tashi na goron zabi da dala Amurka take yi. Yau da zarar an ce dala Amurka ta tashi, to komai ya tashi. Ɗazu nake karanta a jarida cewa akwai yiwuwar man fetur zai ƙara tashi zuwa naira 750 sakamakon dala Amurka ta tashi. Kuma kaga dala Amurka ɗin nan, a ce yanzu an ba da naira guda ɗaya, ka ba da naira guda 950 an baka dala ɗaya, wanda da a wani lokaci dalar nan daidai take da kuɗin Najeriya silai 7 da sisi, bata kai darajar naira 1 ba. To da mutane suna tunanin ko su Turawan ne suke turmutsa dalar naira ta karye, amma ba haka bane. Da kanmu da kanmu shugabanninmu suke karya ta.
To me yasa?
To bari in gaya ma amsar. Yanzu.
Yanzu akwai wani littafi sunansa New Confession of Economic Hitman. Sabon ikirari ga wani mutum da ake haya i kashe economy ɗin ƙasashe. In aka ce ma hitman a turanci, tana nufin criminal da aka ɗauko hayarsa ije ya kashe wani. To shi wanda i wannan littafin, abin da ike cewa shi hayarsa ake yi i karya tattalin arzikin ƙasashe Ta hanyar amfani da gurɓatattun shugabanni marasa kishi na ƙasashe masu tasowa su sai da ƙasashensu ta hanyar cin bashi, ta hanyar karya darajar kuɗinsu.
Ya ta hanyar ba da shawara.
Da littafin ya yi tunanin cewa ƙasashen da iwa aiki, ya zargi manya-manyan bankuna World Bank da IMF da kuma manya-manyan kamfaninnika na ƙasar Amurka da ragowar ƙasashen Turai da amfani da wannan damar ta hanyar bawa shugabannin ƙasashe musamman na Afirka cin hanci domin su ciwo bashi ko kuma su karya darajar kuɗinsu. Saboda haka ni sanda na karanta wannan littafin, to a sannan ni na sami yaƙinin cewa ciwo bashin nan da ake yi ba wai ana ciwo bashi ba ne da zumma wai a yi aiki. Abinda duk aka yi a ƙasashen mu cewa za a yi titi, za a yi airport, za a yi makamancin haka, abinda ike faɗa a littafin kenan cewa za a yi musu tayi ko a baka cin hanci ko a yi threatening ɗinka ko ya abin nan. Sai ice da yawa yakan wayi gari a cikin tashin hankali da ɓacin rai irin zakakuran shugabannin ƙasashe masu tasowa da suka yadda tsakaninsu da Allah ba za su ci amanar ƙasashensu ba, ba za su karɓi wannan bashin ba, ba za su karya darajar tattalin arzikin ƙasarsu ba. Ice da yawa wasu a yi musu ku, wasu a kashe su. Saboda haka ba wani mutum da zaka nuna ka ce wai shi mai gaskiya ne ya zo ya tsindima Najeriya a cikin tashin hankali da cikin
Ai barista, kamar yadda nake faɗa maka, haka aka hallaka Muammar Gaddafi, aka hallaka shi Sani Abacha da sauran, sai wanda illa nadiran wanda Allah ya tsallakar.
Kamar yanzu al misali ka kalli Janar Sani Abacha, kullum sai a zo a dinga sharrin an karɓo kuɗin sata Abacha. Ta ina Abacha da ya tsaya i riƙe naira i shekara 5 dala bata ƙara tashi a lokacinsa ba, i shekara wannan gabaki ɗayan administration ɗinsa bai ciwo bashi ba. To kaga sai wannan ibani ta sadikin cewa irin su Abacha ƙoƙari suka yi ba su ci amanar al'ummar su ba, ba su yadda su haɗa kai da wasu ƙasashe a ce za a dinga nukurkusa al'umma ba. Saboda haka shugabanninmu su ji tsoron Allah. Ba da daɗewa ba Femi Falana a jaridar Leadership da ke rahoton wata hira da aka yi da shi a Channels TV ike magana cewa Najeriya ya kamata a daina mu'amala da dalar Amurka. Dalar nan sharri ce ga 'yan Najeriya, man mu sai da shi da naira, ta haka za a ƙara darajar kuɗin Najeriya. In za mu siya ice lalacewa ta kai a makarantu, gidan haya, ciniki da komai a Najeriya yanzu sai a ce sai da dala. Kai mawaki ma wani sa'in da zai zo yi taɓara a wajen biki wai sai ice ba kuma ma wai wani mawaki da zaka hayo daga America ko London ba, Bahaushe sai da dala zaka biya shi. Saboda haka duk waɗannan abubuwa abubuwa ne da ake ƙoƙarin a nukurkusa darajar naira. To kuma yanzu Allah ya kawo lokaci da ƙasashe in suka yi wa kansu kiyamun laili za su fita daga cikin wannan ƙangin da aka sa su a ciki. Kamar yanzu wannan batun wannan BRICS, kuɗin da ƙasashen nan guda biyar suke ƙoƙarin su ƙirƙiro, a wanda da Brazil da Rasha da India da China da South Africa, wanda kuma yanzu a next summit ɗin da za a yi Zama na gaba, ƙasashe at least sun kai 40 da 'yan kai suna neman a ba su dama su shigo wannan jimurɗar kuɗin.
China. Zama na gaba. Kuma har da ƙasashen Afirka da yawa.
Kaga, Duk ga su nan, har da su Saudi Arabia, ka fuskanta ko su Dubai, duk su Syria, Duk ƙoƙarin shine su karya darajar dala a ƙasar su.
Su Dubai. Su Egypt.
Ka fuskanta ko kuɗin da za a dinga kashewa a ce a Najeriya in ta shiga wannan haɗakar kuɗin mu zai zama daidai da darajar na Rasha, daidai da darajar na China, daidai da darajar na India, kuma da su muke mu'amala. Saboda haka in aka shiga wannan mu'amalar, mai dai ake cewa ya kai riyal 2 a Saudiya, to mu ma a ka'ida naira 2 zai zama a Najeriya.
Wai shugabannin Najeriya za su shiga wannan
To ta ina za su shiga? In suna so wa talakawa arziki da ci gaba da fita daga cikin wannan kuncin za su shiga. Amma matsalar shine waɗanda suka tara daloli suka karya naira, yanzu in an shiga wannan abun su za su karye, talaka ya shiga cikin tashin hankali da musiba. To kuma a doka a kundin tsarin mulkin Najeriya, idan ka kalli section 19 paragraph E, abin da yake cewa promotion of just world economic order, cewa a foreign policy, ma'ana siyasa ta harkar ƙasashen waje, to Najeriya Ne a gare ta ta shiga cikin abin da zai kawo haɓakar tattalin arziki na ragowar ƙasashe wanda ike just world economic order.
Kamar dai wannan
Ma'ana order wacce take mai cike da adalci. Ina adalci a ce yanzu kai kuɗin ƙasarka ka fuskanta ko ka ba da shi guda 950 a ce an baka dala ɗaya, wanda da naira ta fi sa daraja. Duk shugaban da zai ce ya nace wa dala ba zai shiga wannan abun ba. Ni a fahimta ta ba masoyin Najeriya ba ne. In kana son ka fitar da al'umma, ai abin da kundin tsarin mulkin Najeriya ya faɗa a section 14 shine gwamnati ta ɗau mataki da manufar da za ta kawo ƙarshen matsala ta tattalin arziki, ta sa rayuwa i zamanto zaman lafiya, walwala da kwanciyar hankalin al'umma, shi gwamnati za ta sa a gaba.
Allah ya kyauta. To Allah ya kyauta. Kwamar Bello ba sai fage, kaga abin da barista yake, shi yana ganin matuƙar Najeriya ma bata shiga tsarin nan na BRICS ba, wannan rikicin dala din ba zai warware ba. Yau dala naira sai ka ba da naira 950 sannan za a baka dala ɗaya kwal.
To Muzammil, wannan tsari dai na BRICS Najeriya ba za ta taɓa shiga sa ba a wannan lokaci.
Me yasa?
Saboda idan ka kalli tsare-tsaren gwamnatin shi shugaba Tinubu, ka kalli tsare-tsare yadda shugaba Muhammadu Buhari ya gudanar da mulkinsa, kusan iri ɗaya ne. Kamar yadda ya faɗa zai ɗora, kusan ɗorawa ya yi, babu wani canji. Wato tun da ake shugabanni a Najeriya ba a taɓa shugaban da ya wulaƙanta darajar kuɗin ƙasar nan ba irin shugaba Muhammadu Buhari. In za ka iya tunawa, tun 1973 har kawo zuwa shekara ta 2015, a lokacin da shugaba Muhammadu Buhari ya karɓi ragamar gudanar da shugabanci a ƙasar nan, gabaki ɗaya naira, duk irin kwama calar da aka yi da irin kai kawo da aka yi wajen shekara 50, Muzammil, da rashin kishi da aka samu na waɗansu shugabannin, naira bata kai naira 200 ba fadala.
Gaba ɗaya.
Gabaki ɗaya shekara 50 baya. Daga shekara 50 kawo yanzu nake maka magana. Ka gane, daga 1973 kawo yanzu, duk yadda aka samu shugabannin da suka lalata naira, iya gejin da suka tsaya bata kai 200 ba. Ka gane ko? Amma zaka ga da shiga shekara ta 2015 zuwa shekara ta 2023, ƙarshen tenuwa Muhammadu Buhari, naira bata taɓa wulaƙanta ba ta ragargaje irin wannan. To kaga wannan policy ne na gwamnatinsa wanda ita gwamnatin shugaba Tinubu a yanzu ta ɗora. Kuma zarge-zarge sun yawa. Wato in kana neman ɗaya ɗayar hanya da zaka karya talakan ƙasa, shine ka karya darajar kuɗin ƙasar. Saboda ita gwamnati a ita ce take amfana da wannan tsarin. Misali, ta fi kowa main source na samun dala Amurka, domin ita take sai da man fetur kuma da dala take sai da shi. Saboda haka idan ta kawo ta saida a cikin ƙasar ta, idan da dala naira 200 ce, saboda haka sai ta karya darajar naira, sai aka sai da dala naira 800. Asusun waye zai karu? Asusun gwamnati. Ko baka bona rabul? Asusun gwamnati zai karu. Ka gane ko? Shi yasa tsare-tsare ne wanda ita gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari ta fito da shi yadda za a tatse talakan ƙasa tun daga shekara ta 2015 ake ci gaba.
Ba yadda za ta tatse ba, da irin tsarin ta da ita na ci gaba da ƙasa.
To ai ba tsari, wato ka gane wani abu, shi irin wannan tsarin talakan ƙasa baya taɓa amfani shi. Ka gane ko? Ba tsari ba ne da zai amfani talakan ƙasa. Ana inganta martaba da mutuncin kuɗin ƙasa ne domin talakan ƙasa ya samu sauƙi, domin economy na ƙasa ya zama na cewa ya daidaita. Ka gane ko? Amma idan aka samu shugabanni marasa kishi, suna iya amfana da karya farashin kuɗi na ɗan lokuta zuwa ƙarshen tenuwan mulkinsa, amma ƙasar za ta ci gaba da zama a cikin masifa na dindindin. Ka gane ko? Wato waɗansu irin tsare-tsare ne wanda ban san daga ina shi shugaba Muhammadu Buhari ya ɗauko su ba, kuma ana zargin cewa shi wannan sabon shugaban ƙasa namu Bola Ahmed Tinubu daman tsarin shi ma tsarin sa ne. Ka gane ko? Kuma a yanzu aka bi ta kanshi aka ɗora. Wannan ne ta kawo mu gabar da zargin da ake shi karan kansa Emefiele. An ɗauko shi ne don ya gudanar da wannan tsarin, dalilin ɗauko shi kenan aka kashi CBN. In ka kalli irin kwamacalar da ya aikata kafin zuwan shugaba Muhammadu Buhari, amma ba a kalli wannan kwamacalar ba aka kawo shi.
Me yayi a lokacin?
Ai shi kansa shugaba Muhammadu Buhari ai ya zarge shi da rashin iya aiki da wulaƙanta aiki, mutumin da zai iya fidda 2.5 billion US dollars a ordinary white sheet paper. Ai kaga bai san daraja aiki ba, kuma kai da bakinka ka zarge shi da wani abu.
Ba umarni aka bashi ba?
Ka gane wani abu, ai shi ai idan ka tashi zaka yi rantsuwa lokacin da aka baka aiki, ba rantsuwa zaka yi zan kare umarni ba, haka aka ce zan kare dokokin ƙasa. Ina fatan ka gane. Saboda haka daga lokacin da aka ma umarni aka ce ci amanar ƙasa, wannan umarnin da ka bi cin amanar ƙasa ne kai ma a wajenka. Ka gane ko? In aka kai aka kawo ma shi wanda ya baka umarnin ma sai ka fi shi laifi. Ka gane ko? To kaga mutum irin wannan ka ɗauko shi ka kawo shi gwamnati, kamar Daman akwai tsarin da ake buƙata ya gudana irin wannan. Wannan ce ta kama gabar da ɗazu nake gaya maka cewa Emefiele an kama shi ne, gwamnatin Tinubu ta kama shi ne maybe ba wai don wulaƙanta darajar naira ba da rugurguza economy ɗin Najeriya. A'a, an kama shi ne don waɗansu abubuwa da yayi na buƙata ko kuma wani abu dai na daban. Ka gane ko? Amma shi wannan tsarin, ita kanta gwamnatin Tinubu tsarin ta ne, policy ɗinta ne shi.
Kana zargin da ba wani abu zai ci gaba kenan?
Ka gane wani abu, Muzammil, da ba wani abu zai iya ci gaba, amma duk da koda yana da laifi, amma ba wai laifin ake kallo ba, akwai wani abu wanda yake da alaka da siyasa. Ka gane ko? Ban ce bai da laifi ba, amma koda yana da laifi, saboda ai babban abin da ake zargin Emefiele da shi shine karya darajar naira.
A batun ɗaukan nauyin 'yan ta'adda shine na farko kwamar.
Kafin nan ai daga baya Ina maka magana abin da kowa ya sani a Najeriya, duka duka magana ɗaukan nauyin 'yan ta'adda ba ta wuce shekara ɗaya ba, amma shekaru aru aru, shekara 7 baya, abin da ake zargi Emefiele da shi shine karya darajar naira.
Wancan ne na farko.
Saboda haka da aka zo ita wannan gwamnatin ta Tinubu, inda akan wancan laifin ta kama shi, to da yanzu kamata a ce tun daga zuwanta naira ta tsaya ta mata turki a waje ɗaya ba tare da ta ci gaba da lalacewa ba. Amma me sai aka fito da wani tsari, aka ce wancan tsohon tsarin da Emefiele ya ba da rata tsakanin official rate da parallel market wani tsari ne wanda hankali ba zai ɗauka ba. Official rate ɗinka yana 451. Me ya kamata ka yi? Sai ka janyo wancan da kake zargin wancan yayi a baya, sai ya dawo baya, sai kuɗin ya zama na cewa naira ta tsaya a naira 451. Idan da ƙasa ce a gaban ka, kuma wancan policy ɗin na shugaba Muhammadu Buhari ba irin policy ɗin ka ba ne. Ka gane ko? Amma daga zuwa sai ya zama na cewa an saki linzamin karyewar darajar naira, wanda na gaya ma babu ɗaya ɗaya hanya da ake fitowa da ita wanda ake nakasa talakan ƙasa irin karya darajar kuɗin ƙasa. Ita kuma gwamnati a lokaci guda asusun ta ya amfana, saboda ita ce main source. Karya darajar kuɗin ƙasa kamar a ce kowane ɗan ƙasa ne kuɗinsa da ya je ya ajiye a cikin ɗaki a sa hannu a dambuza a kawo asusun gwamnati, ba shi da bambanci da wannan. Saboda duk lokacin da ka wulaƙanta kuɗin ƙasarka, to duk kuɗin da kake da shi a ajiye na kai ɗan ƙasar raguwa yake. Ka gane ko? Kuma issue na dollarization, wato amfani da dala a cikin ƙasa. Ai amfani da dala a cikin ƙasa, barista, ina ganin cewa wannan ai is a criminal offense. Ko ba ka ba? Is a criminal offense. Ka gane ko? Section 20 ne na CBN Act abin da ya ce ko, a legal tender in Nigeria should be naira a kwabo. Haramun ne a Nigeria, barista, ko ba ka ba ne?
A gwamnatance kenan kake nufi?
Yes, haramun ne. It's a criminal offense a Nigeria kai amfani da dala a matsayin legal tender, saboda ba ta cikin kuɗin, ya saba da dokokin CBN section 20 in ban manta ba.
Ba ya daka amfani da dala ba, sai dai naira.
Ai ka gane ai ya saba da daidai ne, Muzammil. Ka gane ko? Idan har kuɗin ƙasar ka a matsayin Najeriya na Federal Republic of Nigeria, ƙasa wacce take da 'yanci, take da kundin tsarin mulkin ta. Ka gane ko? Ya zamana cewa kuma wannan 'yancin nata ya kai da shi ɗin, amma kuma ba za a iya amfani da kuɗin ƙasar, bai da daraja a wajen shugabannin ƙasar, sai kuɗin wata ƙasar. Me amfanin wannan 'yancin? Ai gabaki ɗaya ma gwanda su dawo su ce a'a, gabaki ɗaya an soke CBN, an daina amfani da naira gabaki ɗaya, a dawo mai bautar da ka'in da na'in ta gaske. Ka gane ko? To amma saboda rashin kishi, wannan policy din na gaya ma wallahi policy ne na gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari tun a matakin farko ta karya naira da fiye da kaso 400. Wannan gwamnatin da ta zo da ta yi alkawarin za ta dora, babu munafunci a cikin kalaman Bola Ahmed Tinubu na cewa zai dora daga inda shugaba Muhammadu Buhari ya tsaya. Babu munafunci. Ai wasu suna zata cewa kisisi na ce ta siyasa yasa ya faɗa ka, amma a yanzu in ka kalli tsarin yadda yake gudanar da gwamnatinsa, tsare-tsaren iri ɗaya ne, ba canji. Kuma wannan karya darajar naira yana da alaka da tatsar talaka ta hanyoyi da dama, wanda idan aka zo magana ƙarin farashin man fetur zan maka wannan bayani. Saboda in ka kalli ai sa suka yi majin kusan economy ɗin ƙasar gabaki ɗaya, sai ya zama na cewa tirakun da zai riƙe economy ɗin shine dala. Ba wata ƙasa mai hankali wacce shugabanninta suke kishin ƙasar, suke ƙaunata, wacce za su yi wa ƙasarsu da talakan ƙasarsu irin wannan cutar. Shi yasa duk wani cuta da cin hanci da rashawa da wani tatsa da za a yi wa talaka da dala ake yi, saboda shi ne bai da source ɗinta. Kuma daga lokacin, bari in tabbatar maka da magana da ne a baya, daga lokacin da ka karya darajar naira a lokaci guda, ka ƙara wa waɗanda suka saci dala suka ɓoye kuɗinsu, ba su sayar ba, ba su sayar ba, ba su komai ba, sun ci riba. Kuma su waye? Ai su ne cartel ɗin kenan da wani rabu da yake gaya maka magana. Ka gane? Shi kuma bawan Allah talaka wanda yake fita ya samu naira da ƙyar, ka gane ko, ka jefa shi cikin rami. Su kuma waɗanda ku ya da main source na dalar, ku kuke sayar da man fetur, ku kuke samun dalar nan. Ka gane ko? Ku kuke samun dalar nan. Idan kuka karya naira, daman tana hannunku. Idan kuma kuka karya dala, ku za ku karye. Saboda haka cartel ne, tsari ne, mummunan tsari ne na karya tattalin arzikin Najeriya da yi wa talakan Najeriya matsar gyaɗa, wanda shugaba Muhammadu Buhari ya fara, shi kuma sabon shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ɗora.
To Allah ya kyauta. Honorable, abubuwan da yawa. Amma mu gangaro ɗaya batun da shi ma yake ciwa al'umma Najeriya tuwo.
A ƙwarya. Haka siddan, kamar yadda muka ji, mai ya koma litarsa ta koma ₦600 da ₦20. To kuma sai muka ji wasu rahotanni suna fita cewa fa nan da mako mai kama fa akwai yiwuwar litar man nan fa za ta ƙara wani shalalleku, wai ta koma 750, wai duk sakamakon wannan dalar da ta tashi. Honorable, wai shi man nan me yasa zai koma zai ta ƙaruwa ne?
Abin da nake ce maka, Mozambique, watan duk ƙarfin halinka da kuma taurin ranka, ina faɗa maka sai ka zubar wa da ƙasar nan hawaye. Ka gane, sai ka yi wa ƙasar nan kuka. Duk ƙasar da ka sani a duniya yanzu da muke cikinta, ba ƙasar da ba ta ci gaba sai banda Najeriya. Na farko na faɗa maka yanzu mun fi kowace ƙasa talauci, kullum ina faɗa maka a duniya. Na biyun su, yanzu da muke zancen nan, misali da yanzu muke zancen dala da naira, yanzu naira mu ta fi kowanne kuɗi lalacewa darajarsa a duniya.
Na duniya.
Duk duniya.
Naira ta fi kowane kuɗi lalacewa.
Ta fi kowane currency, ka gane, lalacewa a duniya. So kuma ina faɗa maka duk lokacin da kai devaluing currency ɗinka by naira 1 ko by sile 5 ko ba kwabo 1, to kana daɗa tsiya ta ƙasar ka ne, kana daɗa tsiya ta ɗan ƙasar ka, kana daɗa jefa shi cikin musiba, a cikin bala'i. Saboda haka na faɗa maka yanzu misali in ka duba shi ma a yau ɗin nan ko jiya ne, shi shugaban dillalan A ba man fetur ba, gas ma, cooking gas.
Man fetur. Eh, shi ma sun ce wai.
LNG. Shi ya ce next week shi ma za su yi ƙari saboda maganar devaluation ɗin nan. In ka duba na faɗa maka kamfanin
Yanzu ne za a yi ta amfani da tashin dala komai a ta ƙara kenan.
nake faɗa maka Yes, in ka duba wannan satin kamfanonuwan siminti duk sun ƙara kuɗaɗen su. In ka duba na faɗa maka Ya 5,000 ma misali, wani wurin ma 5,200, wani wurin 5,100.
Siminti ya doshi 5,000 yanzu.
So haka na faɗa maka rodi. Saboda haka ai na faɗa maka duk haka na faɗa maka ake rugurguza ƙasa, ake tsaya ta ƙasa. At the end of the day na faɗa maka su waɗancan su kwashe dukiyar ƙasa, ka gane, waɗancan masu jajayen kunnan. Sannan shi kuma ƙasa in musifa ta yi musifa, ba fata muke ba ƙasa ta shiga musifa da juyin juya hali, ka gane, because talaka yana neman mafita. Kaga misali yanzu ka duba kai kake da Afirka, kai kake da largest oil producer.
Najeriya ta tafi kowace ƙasa samar da mai a Afirka, arzikin mai.
Arziki A duniya misali ina zato kullum mu ne na shida ko na bakwai ko na takwas man a duk faɗin duniya.
shida,
Sannan a magana gas ɗin da muke da kai, a arzikinsa mu ne na huɗu a duniya.
Na huɗu.
Yes, to amma yanzu duk waɗannan abubuwa sai dai ido sun fi
Sun fi na kowace ƙasa kuma tsada.
Shi ne yake faɗa maka duk duniya yanzu ɗan Najeriya ya fi shan mai da tsada, duk duniya ya fi sayan cooking gas da tsada. Na faɗa maka sai dai kallo gas ɗin ma, wai abin da zai baka mamaki, gas ɗin da muke tacewa wanda Allah ya ji karai a bace mana kamfani shine LNG.
Shi ne a masa da ake ta cewa ya kwashi kuɗi.
Ya shi mana a Nigeria Liquefied Natural Gas Company. Wai yanzu abin da shi wanda yake faɗa, wai dala ma suke nema kuma su tafi bayan an kai gas ɗin wani ƙasa su je su ƙara so gas ɗin wanda gashi a ƙasa ka ake yin sa.
A yi shi a Najeriya kuma sai a fita da shi. Kuma sai a je a siyo shi a can.
Wai To abin To sai abin, ka gane, ya daure maka kai.
Kuma sai a dawo da shi a ce ya tsada. The more you see, the less Kana ƙara gani kana ƙara rikicewa.
the less you understand, exactly. Wallahi billahi, ka gana maka rantsuwa, billahi allazi la ilaha illa huwa, a yau ba a gobe ba, yau ni ne ka bani CBN, ka gane, ko ka bani ministan kuɗi, ko ka bani ministan tattalin arzikin Najeriya, wallahi Muzammil na faɗa maka I'm ready to sacrifice my life, yau sai na dawo da darajar naira.
Za a baka? Ana cewa akwai matsaloli.
To a shi ne ke faɗa maka, kamar yadda yake faɗa maka ne, wani littafi sunansa Story of Economic Hitman, ka gane, agent ne na CIA.
The Confessions of
The Confession of Economic Hitman.
Oh,
Ka gani? Ai sabo ne, ai yayi wannan sabon littafin ne. To ina faɗa maka yadda na faɗa maka ba sa karatu ne yawanci shugabanninmu da ka kawai suke zama.
An ce ba su sani ba.
Ina a'a, ina faɗa maka in kana karatu up to date, kar ka manta akwai lokacin da Audu Ogbeh ya ce wai zai je Brazil ya samo ciyawa. Ciyawan ciyawa ba da ake ta za a ranch. Ciyawan nan kuma ministan gona.
Tsohon, ai ya kamata ka faɗa, tsohon Zai tafi Brazil nemo ciyawa.
To ciyawan nan Zai tafi na gwamnatin Buhari. To ka san ciyawa a ina ka ɗebe ta aka kai ta Brazil? A Najeriya.
Asalin ciyawa.
Na rantse maka da Allah.
Shine biyu san kuma zai
Yau za a so ciyawa a kawo Najeriya a shuka a dasa. To ina faɗa maka yanzu akwai lalacewar.
To ita Najeriya ta rasa ciyawan ne za a koma can a nemo ta?
Wai ita ma za a tsaye, wai za a so ciyawa a wannan ranch din, ka gane. To ka duba yanzu lalacewa na faɗa maka a duniya, a ce gwamnati, ka gane, ta ansa sunanta gwamnati, wanda ina faɗa maka tun da Allah ya halicci Najeriya ba a taɓa samun kuɗi ba tun daga 2000 zuwa yanzu 2023, amma a ce mun kasa gina matatan mai guda ɗaya.
A an kasa gyara su kai ga sunan ko?
Mu gina ma sabuwa, ka gane. Sannan waɗannan na faɗa maka wanda ina faɗa maka- Ai na faɗa maka ya zo ya same su, na faɗa maka suna aiki.
Shi Buhari har ya gama bai gyara ɗin ba dai alƙawarin. Shi Buhari.
Mutu kwakwai rai kwakwai, ina faɗa maka yes, 40%, 50%, Yawa suna aikin su haka dai haka haka, but in 8 years ɗinsa sai da ya tabbatar, ka gane, an yi grounding ɗinsu.
Yau su ɗan yi aiki gobe su kwanta. Shekara 8 ɗinsa. Shine ministan mai fa.
Eh, ba sa motsi. Sannan aka tafi abin da ake cewa import dependent 100%, ka gane, duk man da zamu shiga a ƙasar nan shigo da shi ake. Sannan a shekara 8 bai iya gyara matatan man nan guda ɗaya ba. Sannan kuma na faɗa maka duk Gimmicks ɗin da kake gani. Ka gani, the more you see the less, duk wannan dabarun da kake gani.
Me gimmicks?
Yau an yi da saboda waɗansu tsiraru. Yanzu duk wanda suka zo yanzu suna suka cewa sun yi matatan mai ko za su yi wannan, a yanzu a rate ɗin da ake tafiya, Muzammil, duk wanda ya gina matatan mai a Najeriya, ko ba gane ba, ko kuma wanda ake cewa an gina a yanzu a naira 620 ko 700 ɗin da ake zance, na rantse maka da wanda raina yake hannunsa, a shekara 2 ya mai da kuɗin wannan matatan man.
Kamar Dangote kenan.
Shi ne nake faɗa To, ai wai duk abin da nake faɗa maka, shi mai kullum ina faɗa maka gurɓataccen mai, crude oil, ba nage daɗi 10 bane.
Rana an ce an daga sama. Nage daɗi 1000.
Nage daɗi 100 ne.
Eh, kana faɗa.
Kana fitar da sinadarai kala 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 kala.
To shi dai mun fitar da duk Najeriya ba ta amfana da wannan.
Ba ta amfana.
Honorable.
Eh.
To yanzu
Tun kafin a kai ga jallin an gama wannan matatan man fetur ɗin, in baka manta ba.
Ta Dangote.
Minista ta lokacin gwamnatin Buhari, Hajiya Zainab Shamsuna, take cewa in ma an yi, ta fuskanta ko ba wani sauƙi da za a samu, saboda dalili za a dinga sai da ita ne daidai da kasuwar duniya a farashi na dalar.
To me hikimar bashi yayi a gurin da ma haraji ba za ka karɓa ba?
Kuma wai a ce wai saboda an gina ta a nan wajen, ka gane ko, kuma ba za kuma wai a sai da ita a irin farashin Najeriya ba.
Ba za ka harajinsa ba.
To saboda haka kaga duk waɗannan abubuwan, ko da ma ta fara aiki dai, haka yana nuna talaka ba zai samu sauƙi ba.
Ai babu sauƙi. A in ka duba, na faɗa maka akwai hira da aka yi ministan mai barista kwanan nan a Arise TV, cewa yake wai difference ɗin kawai wai naira 4 ne kawai.
Naira 4.
Yau to kuɗin da kwan kaga naira 4 ake ɗauko shi kenan. To kaga babu tallafi, naira 4 ake ɗauko shi tun daga America ko Turai ko ina, naira 4 ne ce babban
Shi nan Najeriya ba da ku.
Kaga
Yau ba da ku, amma naira 4 ne ɗauko kuɗin.
Honorable, kaga inda gaske ne tallafi aka janye, naira 4 za a ƙara wa ɗan Najeriya.
Naira 4 kawai.
Eh, inda gaske ne.
Abin da yake faɗa kenan.
Saboda haka kaga abubuwa ne kawai Talaka.
Kila naira 4 ne kawai. Saboda haka misali in ana sai da shi 620 misali, kamata yayi in aka zo aka fara tace shi a gida a sai da shi naira 600 da naira 16.
Allah ya kyauta.
Saboda haka abubuwa ne na faɗa maka babu lissafi, babu kishi, babu hangen nesa a ciki. A ce yau na faɗa maka arzikin da yake ƙasar ka, da arzikin da ka sani a yanzu, Muzammil, kowane irin arziki ne da ka sani yanzu ɗan Najeriya baya da rabo a ciki. Ka gani? sai dai rabon bauta misali kawai.
Allah ya kawo masa rabon. Allah ya kawo masa rabon. Barista, kai ma ban san me naka tunanin ba akan shi wannan litan man ga ta za ta zama naira 750 kamar yadda suke hasashe nan da wani lokaci za ta koma.
Ai ni ai ba abun mamaki ba ne. Wato wannan littafin da na gaya ma na karanta na
The New Confession.
New Confession of Economic Hitman, inda ike magana cewa da yawa shugabannin ƙasashen masu tasowa, wani sa'in a zare musu ido, wani sa'in a biya su, wani sa'in kuma a yi musu wani alkawari su zo da sababbin manufofi da tsare-tsare da za su cutar da al'ummarsu. Ka fuskanta ko? Ike magana cewa wanda ike jajirtacce ne, ike yadda duk abin da zai same shi ya same shi akan ya ci amana al'ummarsa. To kaga in ka kalli talakan Najeriya daga nan zuwa shekara 40 da suka wuce, shi dai kawai daɗi sai dai a wajen Allah. Ka fuskanta ko? Kullum zamanin da ike zuwa, wanda zai zo i wuce shi ya fi shi sharri. Kaga duk abin da Allah yake bawa wata ƙasa ta yi arziki, Allah ya bamu. Allah ya bamu yawan jama'a, Allah ya bamu ƙasar noma, Allah ya bamu natural resources, mai, gold, kuza. Ka gane ko? Abu ɗaya ne matsalar ɗan Najeriya, shine shugaba na gari. Kuma 'yan Najeriya, shugaba na gari da kuɗi ake sawa a siya, ka fuskanta ko? Za su sa kuɗi duk inda ake siyo shi su siyo.
Saboda akwai kuɗi.
Domin a'a, talakan da ba shi da komai, in baka manta ba, a 2015 shi ya ba da kuɗi ya kawo mutumin da yake tunanin zai zame masa nagari, amma da izo kuma sai ya zamanto wahalarsa ta ƙaru fiye da lokacin da yake baya. To saboda haka su shugabannin nan, abin da za mu gaya musu shine su ji tsoron Allah, shine kaɗai abu da za su sa a gaba. Shi kansa cin amana ce ban daga talaka ga Allah. Allah i baka dama akan al'umma, maimakon ka zo da policies, tsare-tsare da zaka sauƙaƙa musu kuncin da suke ciki na rayuwa, a ce kuma kullum policy ake zuwa da shi. Yanzu dai ina amfanin wannan dala Amurka da za a ce ita ce mizani na ƙaruwar wahalar ɗan Najeriya? Kuma yanzu Allah ya kawo mu lokacin da ita ƙasashe duk watsi suke yi da wannan dalar, su rungumi tsarin da zai zamanto ya sa su on the equal pedestal akan ma'auni na adalci da ragowar ƙasashe. Kaga dai ɗan Najeriya da Najeriya gabaki ɗaya ƙasashen da suke mu'amala da su yanzu, honorable, wani ɗan kasuwan mu ne yake zuwa America ice zai siyo wasu kaya? Duk ɗan kasuwa mai kankanin jari zaka ji Dubai zai je, ko kuma ice China, ko ice India. A siyo kayan.
Kaga ba maganar dala ake ba.
Ba maganar dala ake ba. To kuma yanzu an zo tsarin da za a ce duk ƙasashe su haɗe kuɗin su iri ɗaya. Ka fuskanta ko? Najeriya tun kafin a zo wannan kadamin, in baka manta ba, akwai bilateral relationship da za a shiga, no currency swap da mu da China a lokacin Buhari. Amma dai waɗannan tunanin da ake yi, waɗannan turawan yamman da ba sa son su ga mun ci gaba, su suka zare ido daga gefe.
Amma
To yanzu ga wata dama Allah ya kawo.
Barista, kamar yadda kake faɗa, baka ganin shi wannan BRICS din idan an yi, Najeriya ko tana so ko ba ta so zai zama mata alheri, musamman idan China da India suka ce su ba su karɓi wani kuɗi ba sai BRICS din, ba sa san dalar?
To ai dalilin shine ta ina zai zame mata alheri.
Idan aka ce sai sun koma BRICS.
Waɗanda suke ai waɗanda suke da dalolin a hannu, waɗanda su suke da madafun ikon, in aka yi haka su za su karye, talaka kuma i shiga cikin ni'ima.
inda za a siyo kayan To idan can suka ce su sai da BRICS din za a amfani fa?
To ai baka sani ba.
A'a, misali, Idan suka canza dalar, yanzu kamar misali, ai idan zaka sai kaya a Saudiya ko za a tafi Saudiya, ai da riyal ake amfani. Amma kaga mutum hankalinsa ya fi karkata ya nemi dala. Ka gane ko? In ya tafi ya nemi dala, daga baya kuma in ya je can sai ya canza dalar zuwa riyal.
Allah ya kyauta.
Kaga ita ma kaga wato ka gane suna da ways iri iri.
Hanyoyi.
To amma yanzu kaga idan aka yi wannan kuɗin, ai a yanzu kafin a fara kowa in ya je ƙasar kowa kuɗinsa zai kashe. Idan aka haɗe kuma ɗan Najeriya in ya tafi Saudiya, wannan kuɗin da sabon kuɗin na BRICS zai kashe. In China ya tafi shi zai kashe, in India ya je shi zai kashe, in ba India izo nan, ɗan Saudiya izo nan, ɗan Dubai. Ka fuskanta ko?
Majalisa.
Ai wallahi tallahi da a ce jagorori muke da su masu kishin al'umma, inda aka san dalar nan ita ce ƙarfin kafa ga ɗan Najeriya, da tuni ma ta wayi da ita an fara shiga tsari na gaba-gaba a rungumota.
To Allah ya kyauta, kamar basi mai suna cewa zai kai 750. Sun kawo dalilin su dala ta ƙara tashi ta tafi 1000 kaza da kaza da kaza.
Wato Muzammil, bari ka jin gaya maka wata magana.
Na.
Wannan tsari ne da suka ɗanɗana shi kuma suka ji zaƙinsa. Tsari ne wanda gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari ta fara kamar na dala, kuma ita gwamnatin shugaba Tinubu ta ɗora sai ta ninka. Babu wani tsari in ka cire man fetur da suke saidawa wanda zai sama musu naira tiriliyan 2 a wata irin wannan tsarin. Ai sun ɗanɗana sun ji daɗi, an ƙara farashin man fetur ba wani tartibin dalili daga naira 190 da wani abu zuwa naira 540, kuma talakan ya karɓa cewa daidai ne. Duk wani protest Surutu da fatan baki ne, amma a bayyana talaka bai nuna ba.
Ana ta surutu fa an ce ba karɓa.
Lokacin da za a yi protest wanda physical protest ne, wanda ƙasa za ta nuna cewa al'ummar ƙasa sun nuna yatsa ba su gamsu da tsarin nan ba, kin fitowa akai. Saboda haka dole shugabanni su ci gaba, saboda za su samu maƙudan kuɗaɗe irin wanda ba su taɓa samun sa ba, kuma sun fara samu. Shi isa ayin ka lura kansu ya haɗu gaba ki ɗaya. Dukkan wani shugaba da ka sani a Najeriya, APC yake yi, NNPP yake yi, PDP yake yi, ko gwamna ko sanata ko shugaban ƙasa ko ɗan majalisa, ka taɓa jin wani ya fito midiya ya soki wannan tsarin? Ka taɓa jin wani sanata a cikin sanatocinmu da muke da su guda uku a Kano, ka gane ko, wanda ya fito ya ce wannan tsarin ba na daidai bane?
Amma su ake ba ma sanatocin na Kano suna
Je wannan magana, wannan ai shi sa wannan wani tsari ne wanda kowa a cikin su ya gamsu da shi. A cikin sanatocin nan guda uku kaf ka ji wani ya magana? A cikin yan majalisu da muke da su 20 da wani abu, ka ji wani ya magana? A cikin gwamnoni da muke da su da na Kano da duka gwamnoni da muke da su guda 35 a Najeriya, ka ji wani gwamna ya fito ya ce wannan tsarin ba daidai bane? Saboda tsari ne wanda a yanzu a cikin wata 2 kawai da aka fara tabbatar da shi a ƙasar nan, ba wanda ba a cika mai lalitarsa da kuɗi ba, ba wani gwamna wanda ba a ninka masa abin da ake ce masa federal allocation, kaso wanda ake samu na ƙarshen wata wanda ita gwamnatin tarayya ba ƙananan.
bibi kuɗin da aka bayar ka
Sati mai zuwa ka samu zo mu sharhin sa a nan wajen. Ai dan ba wannan magana zami bane a yanzu, akwai magana da zami, amma babu gwamnan da ba a ninka masa kuɗin da ake bashi ba. Ka je ka bincika. Ai anan nake faɗin wannan maganar, babu wani dan majalisa ko sanata da bai amfana da wannan tsarin ba. Tsari ne wanda sun ji daɗin sa, sun gamsu da shi, kuma za su ɗora daga nan inda yake. Kuma babu wani dalili, Muzammil, ba wani dalili da za su amfani da shi wajen yin wannan mummunan ƙarin farashin man.
Amma ita gwamnati tarayya ta faɗi kuɗin da ta samu bai fi biliyan 400 ba.
Za ka jin gaya maka wata magana, a je wannan a gefe, wajen tiriliyan 2 da wani abu aka samu.
Su biliyan
Kaga a farko kenan, daga ƙarshe wannan a cikin wata 2 tiriliyan 2, ko ba ka bane wannan rabul tiriliyan
1.9 trillion, almost 2 billion.
Kaga dai kaga tiriliyan 2 kenan, ka gane?
Kamar yadda comrade yake faɗa misali, kamar yadda yake cewa mutane ba su fito ba, mutane ba su fito sun yi turjiya ba, kamar yadda nake faɗa maka comrade, kamar yajin aiki ne na ƙungiyar kwadago, kamar yadda ka ji barista yana faɗa, wannan da kake ji story of economic hitman ɗin, to in aka zo ƙasa da haka ake shugabannin kwadago sai su ake yi.
Wato wani rabul minti ɗaya, idan da al'umma sun bada goyon bayan a matakin farko za su siyu. Ai idan suka sun fito al'umma ba su bada goyon baya ba, saboda haka ko ni ne shugaban kwadago sai in je mara gwamnati baya, tunda ita kanta al'ummar tana goyon bayan gwamnatin. Ina fatan ka fahimci tsarin. Yau da duk ƙasan nan an fito an mara musu baya, aka kalli al'ummar ƙasar nan sun fito mai honorable, za a dakatar da wani abu. Amma kowa sai ya je ya baka rizin kaza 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 kaza, ba ta tasiri ba. Tunda ba ta tasiri ba, su kuma ya za su ba su da wani option, dole su goyi bayan abin da gwamnati ta zo da shi. Ban ga laifin su ta wannan ɓangaren ba. Magana ta biyu shine wannan tsarin abu biyu ne zai dakatar da shi a ƙasar nan. Na farko shine matatun man su fara aiki. Na biyu shine a yi wa dala turki. Duk waɗannan abubuwan guda biyu babu wanda za su yi daga ciki, babu Wanda za su yi daga ciki, saboda tsari ne wanda suna jin daɗin shi, shi sa suka yi margin ɗinsa guda biyu, da karya darajar naira da ƙarin farashin man fetur. Shi sa za a ci gaba da yin shi. A yanzu kai ɗan Najeriya ba wanda zai ce maka ga iya inda farashin man fetur zai tsaya.
Eh, amma an ce Tinubu ya ba da wa'adi wata 6.
A je wannan magana a ina ya faɗa?
Akwai matatan man fetur da ya bata wa'adi ta fara aiki, baka ji a labarai ba?
Shi ya faɗa, shi ya faɗa, shi ya faɗa. A shugaban kwadago ne ya faɗa. Shugaban kwadago ne ya ce da suka zauna, amma officially in zai magana Tinubu bai taɓa ce maka zai gyara matatan mai ba. Maganar da ya zo ya yi, wacce ya zo ya yi ta awa ɗaya kwanakin baya, ya yi maka maganar ma zai gyara ko maganar matatan man fetur bai ba.
To ai ita ma ta ake cewa za ta fara aiki wata 6.
Kuma bari in ƙarasa maka minti ɗaya.
Wannan ta Fatakwal ɗin ce da aka ba da kuɗin gyaran ta ya fi kuɗin irin ta sabuwa.
Minti ɗaya, ka gane? Za ka ji gaya maka, za ka jin gaya maka wata magana Muzammil, inda za ka san cewa tsari ne ana sani.
Eh.
Duk ƙasashen duniya a cikin shekara 40 da wani abu da Najeriya ta zuwa 50 tana haƙo man fetur, ita kaɗai ce ƙasa ɗaya da take haƙo man fetur wacce ba ta iya tace manta a ƙasarta.
Duk duniya.
Duk duniya ita kaɗai ce. Najeriya fa ba ƙaramar ƙasa ba ce a ƙasashen da suke tace man fetur a duniya. Ita ce ta 10 a Afirka, ita ce tsaya a haƙo mai, ka gane ko?
A haƙo mai dai ba ta ce.
A haƙo mai, sorry wani rabu, sorry wani rabu, ka gane ko?
A ta ce ai mu ne zero ai.
A haƙo mai ita ce ta 10 a duniya, ita ce ta ɗaya a Afirka. Algeria ita ce ta uku a Afirka.
Algeria.
Amma yanzu Algeria tana da matatan mai guda uku wanda tana iya tace baras 625,000.
To ga Nijar ma tana da matata?
Na ƙara sama 625,000. Egypt tana da guda takwas, tana iya tace matatan mai wajen ganga 800,000. Niger tana da guda ɗaya, tana iya tace gangan mai 20,000 da wani abu. Najeriya zero. Me yasa dalili? Saboda cin hanci da rashawa kuma mazuƙa ce. Man fetur arziki ne Allah ya wa Najeriya, amma babu hanyar da wannan tsarin na gaya ma ba a taɓa tsari mummuna tun da aka halicci Najeriya wanda yake anti-masses policy din directly irin tsarin da shugaba Muhammadu Buhari ya dasa ƙasar nan. Tsari ne wanda ya yi wa ƙasar nan mummunan tsari.
To Buhari nan ya tafi kuma kana ta cewa shi
Ka gane ko? Bari ka jin maka, ai ka jin maka wanda ya zauna ya tsara shi shugaba Muhammadu Buhari ne a tenuwarsa. Muzammil, a mataki tsaya mana, ina zuwa.
ba dai ya tsara ba. Tsarin tattalin arzikinsa kenan shi ne ya kawo ci gaba.
Bari in ƙarasa maka, tsaya ka jin gama. Yanzu ƙasar da ba a iya tace ko gwangwani ɗaya na man fetur, a ce matatun mai an kashe musu dala biliyan 26 da wani abu.
Dala biliyan
Dala biliyan 26 a matatun man da ba sa iya tace ko kofi ɗaya. Ai ya tsaya, ba magana muke ta hankali.
Ba za a more su nan gaba ba ne aka yi aikin?
Ka gane? Hadda akwai turnaround maintenance, kuɗin gudanarwa na injinan. Me ake tacewa? Shi yasa na gaya maka tsari ne kamar yadda wani rabul yake maka magana, cartel ne. Ka gane ko? Tsari ne na tatsar jinin talakan Najeriya, anti-masses policy ne.
Wannan kwamar ka sha ruwa.
Shi yasa na gaya maka sun haɗa kai. Mataki ɗaya talaka zai iya ɗauka a wannan tsarin ya tsaya ya fidda kansa daga wannan tsarin shine guguwar sauyi. Muzammil, ka tsaya, wannan yana da amfani. Talaka sai ya yarda da sauyi.
Eh, amma dai duk abin da aka faɗa ya zamanto na doka wanda doka ta tanadi.
Talaka ai shi nake faɗa, sauyi haramun ne. Talaka sai ya yarda da canza mutumin da bayan shekara 4 ya azabtar da shi, kuma in ya tashi sauya shi ya sauya su baki ɗaya. Duk wannan yan majalisun da sanatoci da gwamnoni duka wanda aka haɗa kai ana cutar talaka da su, Muzammil, su tabbatar cewa a shekara ta 2027 talaka ya fito ya kada su zaɓe.
Allah ya kyauta.
Wannan shine mafita. Amma idan kuma su san dalilin da yasa talaka ya kada su, su fahimci dalilin da yasa ni talaka na fito ban zaɓe ku ba, dalili ɗaya ne, saboda an haɗa kai da ku an azabtar da ni, ba zan ɗora da wannan azabtarwa ba. Wallahi Muzammil, abu ɗaya ne zai iya sauya wannan tsarin shine talaka ya ɗauki wannan matakin. Amma mutanen nan yadda suke jin daɗin wannan tsarin babu ran da za a daina shi. Kuma man fetur a yanzu, bari in gaya maka wata magana Muzammil, a yanzu mutum ya zo ya ce maka idan ya kai naira 2,000 fa lita an zo wajen, ya yaudar kansa. Ba wani point da za a ce in mai ya je za su dakata. Wallahi tallahi baka san inda man fetur zai tsaya ba.
To Allah ya kyauta. Na ji wani ya ce wai shida ma sanarwa aka yi aka ce an daina sayar da man nan. Sai wanda aka zaba shi da an fi burge shi.
Ka gane? Ai sun ji daɗi ne.
Allah ya kyauta. A honorable comrade na ga ya dan sharuwa. Akwai wani batu da muka so mu magana sa tun makon da ya gabata. Ana tsaka da wannan cewa Najeriya babu jami'an tsaro, 'yan sanda ba su da yawa, sojoji ba su da yawa, wane ne ba yawa. Ga matsalolin tsaro da ƙasar take ta fuskanta cikin gida da waje, matsaloli iri-iri. Sai muka yi sanarwa cewa general general na sojoji sun doshi 100. An musu ritayar dole. Wannan ku zai haifa Najeriya ɗan mai ido?
To ai ba 100 ba ne, an ce ma kusan 300 ne. In ka ce Eh, 300.
300.
In ka ce ai Nigerian Armed Forces zaka ce. In ka ce Nigerian Armed Forces, akwai Air Force, akwai Navy, akwai kuma su Nigerian Army. To in ka haɗo da su an ce sun kai kusan 300.
To.
Sannan zaka duba abin na faɗa maka ta ɓangaren tsaro, kuma zaka duba ɗaya ɓangaren ta tattalin arziki, because kaga su ma akwai kuɗin sallamar su, akwai kuɗin allowances, akwai kuɗin motoci, akwai kuɗin maintenance ɗinsu.
Arziki.
Sai ka ga sojan 300 misali, ka gane, generals generals guda 300, nawa duk wata zaka ba su misali, nawa zaka maintenance ɗinsu duk wata da sauransu. Saboda haka ya kamata shi abin da ake cewa ita kanta tsarin sojan ya kamata a zo yanzu a yi restructuring ɗinta, misali a yi mata juyin juya hali a tsari. Dama tsari ya kamata a ce pyramid ne, me za a ce, kamar dalar gyaɗa. Ya kamata a ce wanda za su Zama general a soja, ka gane, ya zama kalilan ne. Amma yanzu zaka ga general ma bai da office fa yanzu. General, Eh, akwai su da yawa Ba schedule saboda sun yawa, ka gane.
Bai da office. To me yake?
Kuma za ka ga yanzu kowa yana so ya je matakin wannan general din because saboda wancan kuɗin sallama da kuɗin allowance da komai. Wani za ka ga yana kamun kafa da minista, wani yana kamun kafa da gwamna, wani yana kamun Ina faɗa maka, yana kamun kafa da sarkin garin su, lalle lalle ya zama na an kai shi ga wannan matsayi na general din, sai za ga sun yawa.
Kamar darajar sa raguwa kenan.
Sannan kuma siyasa ta shigo ciki. Misali, balle kullum in ka duba, a bar watan abu ya tafi ya gudana, a bar mutum ya cancanta, a bar mutum ya daɗe akan aiki, a samu gogewa, ka gane. Duk shugaban Ai za ga duk shugaban kasa da ya zo sai ya ce a'a, ya sauke wani, ka gane, ni ma nawa zan kawo, ka gane, dole waɗannan su tafi, sai a ɗauko na ƙasa da su.
Wato soke shin ba riba ba ne.
Saboda haka duk waɗannan na saman a babu gaira babu dalili, ka gane, wani da ƙarfinsa da basirarsa da komi, haka za a zo a
Kuma an gama kashe masa kuɗi, ya je ƙasashen Turai ya yi horo.
Ba ƙaramin kuɗaɗe ba. Wani yanzu in ka duba kwasa-kwasan da ya je, sai ga an kashe musu kusan 1 biliyan wani.
Subhanallah.
Shi ɗaya. To balle ka ɗauko Navy, balle ka ɗauko Air Force, balle ka ɗauko Army, sai ga mutum uku a generals ɗin nan an kashe musu biliyan 3, misali nake faɗa maka. To yau kuma an tarkata su, an ce kawai saboda siyasa, ka gane, an zo an ce a'a, ku tafi. To gwamma na faɗa maka a fito da tsari wanda na faɗa maka a ƙarshen ƙarshe, ka gane, cancanta ce da gogewa za ta sa a samu generals ɗin kalilan, ka gane. Da maka bai da faɗa maka kamata a samu zubi ne na pyramid, zubi ne na dala gyaɗa, a ce da mun kurtu misali su suka fi yawa, other ranks kai da ake faɗa. Sannan officers ɗin ya zama na su ne kalilan, officers su ne daga second lieutenant har zuwa generals ɗin. To amma muddin kullun zaka ɗauki wannan a ce duk shekara 2, ka gane, ko duk shekara 4 ana ta wannan sauyin, ana ta wannan sauyin, ana ta wannan sauyin, to sai ya zo wani lokacin in ka zo kai lissafi abin da kake biyan su, zaka ga ba ƙananan kuɗi ba ne.
Har gwanda ma ka ba su ci gaba da aikin.
Kun maka basu, na faɗa maka, nan ake samun gogewa, nan ake samun cancanta. Yanzu misali in ka duba yaƙe-yaƙen da muke, ko kuma a ce tashe-tashen hankali, ko kuma rashin tsaron da muke fama da shi a cikin gida, ka gane, har yanzu kusan shekara 15 yanzu, an tafi shekara 17 zuwa 20 ba mu iya maganin sa ba. Yanzu in ka duba magana ta'addancin nan, ka gane, na North East ba mu gama da shi ba. In ka zo magana ta yan bandits, ko ba gane ba, da matar shanu da yan kidnapping da sauransu, ba mu gama ba. Yanzu ga wata masifa da ake so again a ƙara tattago mana, misali mu je yan uwan namu a ce wai a afka musu. So duk in ka duba misali, in akwai masu kishi da masu basira, duk za su zauna generals ɗin nan, ka gane, a zauna a gina ƙasa tare da su. Amma su ma yanzu al'amuran su duk an riga an siyasantar da abubuwan. Yanzu in ka duba Pakistan, in ka duba tsarin ta, mulkin ake kafaɗa da kafaɗa, duk da ba su ne da madafun ikon ba da sojoji. In ka tafi Thailand haka, in ka tafi Indonesia haka, sai za ga waɗannan ƙasashen in ka ɗauko su, za ka ga misali a tattalin arziki, ka gane, da ci gaban ƙasa, za ka ga misali ƙasashen suna ci gaba fiye da yadda baka zato, because ko yaushe na faɗa maka, in ka auna mizani na kishin ƙasa, za ka ga soja ya ɗara farar hula. Saboda haka shi kuma a wannan tsarin, ka gane, yana jallin zamun mulkin farar hula, yana cewa ahir ka bari da sauransu. Shi za ga ita kanta Turkiya, ka gane, tana da irin wannan tsari, ana jin maganar sojojinta. Sai za ga dukkanin waɗannan ƙasashe sun samu ci gaba. Amma mu yanzu za ka ga ba ci gaba muke samu ba, na faɗa maka, ci baya ne, ci baya ne. Sai ka ga abin da muke cewa, duk wani abin da ka sani wanda ɗan adam Mozambique yau a rayuwarsa yake ci gaban ƙasa, ko yake rayuwa, ko kuma ya rayu dan ya rayu gobe da jibi, babu shi yanzu a
To Allah ya kyauta. Barista, cikin minti 2 ko 1.5, ban sani ba ko dokar gidan soja ce ta ce idan ka ɗauko wani daga ƙasa zaka ba shi wani mukami, duk na sama da shi sai ka sauke shi. Idan ana sauke su, ana sauke su, ga matsalar tsaro da muke fama, za ku yi ta rasa waɗanda suka goge. Wannan zai haifa Najeriya ɗan mai ido?
To ba zai haifa ba, kuma ba wata doka da ta ce wai dan ka naɗa wani ka sauke na gaba da su.
Ba dokar ma.
Eh, kuma shi kaga aikin soja aiki ne da ake tafi da shi akan professionalism. In an tashi elevation, ba wai ɗan garinku ko ɗan ƙauyenka ko ɗan uwanku zaka duba ba, a'a, waye zama senior, waye ifi ƙwarewa, sai ka sa shi domin a ci da ƙasa gaba.
sama.
Kamar yanzu zaka ga a ranar 6 ga watan August ɗin nan, wannan shekarar 2023, abin da babban labarin da Daily Trust ta kenan a wannan, cewa daga dawowa demokuraɗiyya zuwa yau an wa general ɗin sojoji fiye da 300 ritaya. Eh, wanda kaga akwai lokacin da Barack Obama igaji Bush, yana gadarsa shi duk dakarun sojojin, kasancewar a lokacin ƙasar tana cikin halin wannan ragowar yaƙi da Iraki, haka ci gaba da aiki da su, ba wanda iya relieving. To zaka ga wannan mummunar sunna an sunna ta ne, sunnanta ta ne lokacin da Obasanjo ya zama shugaban ƙasar Najeriya. Yana zuwa shurin farko, sati 2 bai yi a ofis ba, iwa zakwakuran sojojin Najeriya waɗanda suna wasu daga ciki suna da experience din, sun yi civil war, yaƙin basasa, mutum 93 ritaya. Bacin shi, lokacin da Malam Umar Yar'Adua Ka gane ko, shi ma izo iwa mutum 40 ritaya, wanda kuma mai girma shugaba ƙasa Buhari da ita, ka gane ko, at least yana karɓar madafun iko, sojoji sun kai guda 50 suka taba ƙasa. In baka manta ba, lokacin Jonathan akwai wani General Kenneth Minimah, ka gane, ɗan garin su ne, ɗan Bayelsa ne. Eh, tun kafin a zubar da generals ɗin, Daily Trust ta yi documentary cewa akwai wani general ɗan Bayelsa, saboda shi an yi earmarking ɗin generals ɗin soja at least sun kai guda 50 za a yi musu ritaya, ka gane ko. Amma watakila saboda gwaranci, ka san wani sa'in abu ma za a yi shi ba daidai ba, asiri ya tonu, akan bar wannan abun. Amma sai da idda duk aka yi wa ragowar generals da 'yan arewan da 'yan kudu ritaya don Kenneth Minimah ya zama chief of army staff. Yanzu kuma ita wannan jaridar take cewa daga karɓar Malam Ahmad Bola Tinubu mulki zuwa yanzu, not less than, ka gane ko, 200 officers sun yi ritaya, an musu ritaya ta ƙarfin tsiya.
Sojoji sama da 200.
Eh, kuma wani abu guda ɗaya, wata ritayar da ake yi akan sa mutum ya tafi, ka fuskanta ko, da baƙin ciki da ɓacin rai, kamar yanzu Obasanjo, wannan mutum 99 da yi ƙasa da awa 6 aka ba su cewa kowa i ɗauke kayansa. Kuma in ka kalli labour law, dokar da take governing ɗin take ɗaukar aiki, ritaya da shauransu, shi duk ma'aikaci a ƙa'ida in ba laifi ba, to ba a yi masa summary dismissal, a ce wai an kore shi.
Ɗaukar aiki. Ba a bashi takaitaccen lokaci na sanarwa.
Ba summary dismissal ka ce wai ka kore shi, sai ka ba shi notice. Notice ɗin nan kuma at least wata 3.
Wata 3.
Ko ka ba shi salary in lieu of notice ɗin, albashin wata 3 a madadin wannan notice ɗin. To saboda haka mutane ne da suka da dabarun yaƙi da shauransu, bai kamata a dinga yi musu wannan fyaɗe ƴaƴan kaɗanya ba. Saboda ka gane ko, duk wanda zai girma from rank and file ya kai general A fannin tsaro, wallahi bari in baka wani labari, ba dan lokaci ba.
Kuma a fannin tsaro.
Akwai case ɗin da muka taɓa yi, yaro ne wansa ɗan basketball, ije, ka fuskanta, ita fi da shi America, ya shiga American Marine.
Eh,
Ka san kusan training ɗin su 3 in 1 ne.
Shi ma marin soja ne ai.
Soja ne na ruwa, amma yana da training ɗin sojan sama, yana da na ƙasa, yana da na Wallahi wannan yaron, ina gaya maka, da aka yi abin nan a America, yau i wannan laifin, gobe i wancan, suka gaji da shi, suka kore shi daga aiki.
Ya haɗa komai.
Da suka kore shi daga aiki, amma training ɗin da yake da shi, sai suka san wannan yaron matsala ne a aikin abin nan. Daga ƙarshe yaron nan suka yi deporting ɗinsa, suka dawo da shi Najeriya.
Suka dawo da shi.
Shi kuma yana zamewa bai taho nan ba sai Kano. Yana zuwa i shiga cikin team ɗin wasu 'yan fashi da makami.
La haula wala quwwata.
Ka fuskanta ko?
Da wannan horon da ya samu.
Da wannan horon suka je suka ɗaɗɗaure wasu ma'aikatan banki, suka yi abin da aka kama su. Wallahi daga ƙarshe kotu ta bada belinsa, sai ayan an bada belinsa sannan ta bayyana cewa soja ne shi, kuma ya gudu Taraba. Kotu ta bawa commandant ɗin Bokaba na lokacin marching order a je duk inda yake a kamo shi. Suka je suka kamo shi, yana detention ɗinsu, amma kullum premeditating ɗin yadda zai gudu yake.
Tunaninsa ne zai fita. Ya yi prison break.
Sanin sa cewa ga irin training ɗin da yake a cell ɗinsu, handcuff ne da shi, amma sai da ya ƙwace, yana gudu, an kunna jiniya a bariki, ana bin sa, tsalle ɗaya iya tsallake katangar Bukavu.
Aka Prison break da ya
Daga ƙarshe, ka gane ko, da yake shi ba intelligent bane, su kuma suna da intelligent officers, ya gudu da handcuff fa a cell ɗin da yake.
Kuma ya haura katanga haka.
Ya gudu. To duk sai suka sa duk hanyoyin da za a fitar daga Kano, ka gane, tashoshin mota, suka je suka sa sojoji a plain clothes, a kayan gida.
Exit.
A nan aka kama shi a tashar Unguwa Uku.
To Allah ya kyauta.
Ka fuskanta ko? Wallahi da za su kawo shi kotu, ranar da za a dawo da shi, mutum shida masu jajayen hulunan nan zai waya sai wannan mutumin idan ba a samar iron leg ba na kafa, in ya kalle ko kuma in make wani daga cikin ma'aikata ya kwaci bindiga, barnar da za a yi Allah ne kaɗai.
Mahallin shahid.
Mahallin shahid, kaga
Horon da ya samu na tsaro, an kore shi. Ga illar.
Kuma bai kai Kuma bai kai wannan ba, shi a kurti yake. Wannan generals ne, general guda ɗaya zai iya haifar wa ƙasa tashin hankali.
Allah ya kyauta.
Saboda haka ya kamata 'yan siyasa su canja tunani, su dinga yin abin da ida ce.
Allah ya kyauta, comrade.
Wannan ɗabi'a ce kamar ta ƙasanmu, kuma abu ne wanda yake da alaƙa da son zuciya ba tare da la'akari da ci gaban ƙasa ba. Daman a bayyane yake a zahiri a harkar tsaro, duk lokacin da aka ce akwai ƙaramin ofisa yayo sama, to dole duk Waɗannan waɗanda suke ofisosinsa ko kuma iyayen gidansa dole ko da lokaci bai ba a musu ritaya, saboda ba yadda za a iya ba su umarni, tunda su tsarin su obey before complain, kai tsaye ne aka baka umarni sai ka bi. To amma abin tambaya a nan, su mahukunta abin da suka kasa ganewa shine, idan ba son rai da son zuciya ba, idan ka tashi ba da kujera ta soja, misali ta chief of army staff, me isa a cikin waɗannan senior officers din ba za ka ɗauka a cikin su bai zama na cewa Ka gane ko?
Baka ji wannan ya faɗa ba, siyasa shiga.
To a inda matsalar kenan. Ka gane ko? Kamar yanzu ai zaka ji da ana cewa ai idan aka tashi naɗa IG dole sai dai a je a ɗauko AIG, ba za a ɗauko DIG ba. Ka gane ko? An sha faɗar wannan, amma na ga zamanin shugaba Muhammadu Buhari ya canza. Da aka tashi naɗa tsohon IG da ya sauka, ai kaga mukamin DIG gare shi alƙali. Kaga ai asarar za ta zo da kaɗan. Duk waɗanda za a yi wa ritaya misali, ka gane ko, na kusan sa'anninsa ne. Ka gane, daman sun gama. Ka gane ko? Amma idan ka je ka ɗauko misali akwai DIG waɗanda ba su daɗe ba, sai ka je ka ɗauko AIG. In ba ka ɗauko waɗannan AIG ɗin ba, duk wa'ancan na saman ko da lokacin ritaya su bai ba, sai ka musu. Amma me isa Me isa ake yin irin wannan?
Kuma ka katse mutum hanzarinsa.
Saboda buƙata da son zuciya da cin hanci da rashawa da rashin kishin ƙasa. Ka gane ko? Da karya rantsuwan mutum da mutum yayi tun lokacin da aka rantsar da shi.
To me yasa wai sai an yi musu ritayar ba za a basu ba?
Ga maganar da nake ga, ai ba zai yiwu ba.
Ya ba zai ba barista ya ce ba doka ba.
dalilin da Ba ka gane wani Ai ba doka na ce ba minti da ba a tsari ne.
Barista ya ce ba doka ba.
A tsarin mulki na soja, a tsarin mulki ake.
misali Akwai ai maganar da nake Obe.
Bayan da za a yi jiniya.
To ai ya saba dokar ƙasa kamar da
Ka gane wani abu, ka ajiye, ina zuwa. Ka gane ka gane ba magana ake
Kuma aka yi elevating ɗin mutum ya zama senior kan aka ƙara mara
Ba dalilin da zai sa a ce ka je magaryar tikewa sannan kuma a ɗauko na bayan ka. Ka gane ko? Shine ofisan ka kuma ya baka umarni wanda a da ka bashi.
Za a samu matsala.
Ba za a samu matsala. Shi sa na gaya maka ɗaya ɗayar hanya da za a gyara wannan matsalar, idan an tashi naɗa mukami irin wannan, a ɗauko masu senior officer.
Shikenan, ba za ka sauke wani ba.
Sai a samu sauƙi.
A cire son zuciya.
A rage asara, a rage samarwa da ƙasar baraka ta harkar da ta shafi tsaro, a rage abubuwa da dama.
Allah ya kyauta. Kamar
Kafin a karkare, akwai abin da nake son faɗa. Lokacin da aka yi juyin mulkin Ironsi, General Gowon Lieutenant Colonel ne, akwai wani Brigadier General Bayerabe, amma haka aka su waɗanda suka yi ku suka ce Gawan ne zai jagorance su, kuma wannan Brigadier General ya ci gaba da aiki a ƙarƙashin Gawan yana ɗaukar oda. Saboda haka ba doka, kawai wani abu ne na son rai. Kuma in ma haka ne ka ce ka naɗa mutum, al misali kamar Abdulsalam Abubakar, ai Major General ne sanda ya zama shugaban ƙasa, amma ana naɗa shi Jeremiah Hussein Lieutenant General ne, sai aka ƙara man rank guda ɗaya ya wuce jeri.
Allah ya kyauta.
To da haka sa in an naɗa sai a ƙara musu.
Allah ya kyauta. Bari sa muna godiya. Honorable, sai dai mako mai kama.
Ubangiji Allah ya kai mana rai, Allah ya zauna da ƙasar mu lafiya, Allah ya mata albarka.
Bari sa muna godiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Kamar ina godiya, mun ci ma lokaci da yawa a ƙarshe.
Babu matsala mu.
To mai sauraro, da ta kasance kenan a madadin Abba Haruna Idris da yake tace wannan sauti ya zo gare ku, Muzammil Ibrahim ya kasa nake cewa wassalamu alaikum.